Wannan uzuri ne, saboda shari'a ma ta tanaji lokacin da ya kamata a shiga gida. Saboda a musulunci ma dai ko gidan da aka haife ka ba a shiga da sahi, ba a shiga tsakar dare, ba kuma a shiga da rana tsaka. Wannan musulunci haka ya tsara. Amma ya kamata ka bi duniya a hankali. Wallahi ba baki ne maka ba, duniya za ta bi da kai shau. Za ta bi.
Allah mai baiwa.
Bawan Allah.
Baba, barka dai.
Na'am, Allah ga waje.
Madalla. Barka dai.
Barkanmu dai, ina gajiya.
Lafiya kalau.
Ya kuje ba kuje ba.
Alhamdulillah, yau kuma kai ne a nan?
Wallahi daga masallaci na fito eh.
Ina bufa. Allah sarki.
Ai ya ban nan gidan.
Oh, ya bar nan?
Ha, Faruku ya bar gidan nan Enabo.
Eh, Faruku ina bu.
Enabo na Edi.
Eh, kware kuwa.
To kana ji na? Ka san shi baki da yawan magana ba shi da amfani.
Eh. Eh.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce ka faɗi alheri ko kai shiru.
Sallallahu alaihi wasallam. Okay. Eh, haka ne, aya ce guda.
To gatari kullum a ce ka ce, a ce ka ce, a faɗa a nan, a faɗa a nan.
A tsoho.
Na'am.
Dan na gani ashe duk wannan zagaye-zagayen da kake yi, ashe da ni kake zancen.
Eh.
To ina ruwanka?
Gaskiya nake. Surutun da kake yana yawa, ka je wannan ka haɗa wannan fitina, ka faɗa haɗa wata.
Ina ruwanka da ni? Da ka zo ƙofar gidan wannan rabe ka zo ka zauna Faruk, ƙofar gidan Faruk ina bo.
Eh.
To shi din ma ya ci gaba. Ya bar gurin nan.
Munafunci dai ba kyau.
Akwai wanda ka zagi sarkin kasuwa. Na faɗa.
To ga yamar.
Eh, ka zagi sarkin kasuwa.
Sai mai rantsuwa ɗauko Ƙur'ani.
Awa.
Wallahi.
Ni ban da alwala ma.
A ga abin da zan yi. In kashe ka a duniya, in kashe ka a lahira.
Na daɗe ma ban ba.
Ka dafa Ƙur'ani akan ƙarya.
Saboda kai lokacin ka kusa karewa.
Shashashan banza. Za ka da ne za mu haɗu da kai. Ko kana gani ba zan iya ma komai ba, saboda kana ganin ƙarfi na ya ƙare. Ka dinga munafunci, dole mu gaya maka wallahi, ko kana so ko ba ka so sai na gaya maka. Munafunci ba kyau, haramun ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. An tashi lafiya? Eh, ni ne ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni kuma wace irin jarabawa ce ta same ni da haka zo ka dawo ƙofa gidanmu?
Na yo shiga ta mutunci, na zo maki a mutunce domin mu yi magana ta mutunci kuma tsakanina da ke. Ina son in tabbatar maki da cewa ni mai arziki ne, kuma Allah ya man tarin dukiya.
To ba zuwa kai ka gaya min cewa ka zo a wannan lokacin don ka ƙara gaya min kai mai arziki ba ne. Ka zo ne ka jaddada min cewa an ziyarci ɗantani mai wanki, an yi hayar kaya, a zo a yi man ƙarya da su ƙarya arziki. Ni wallahi na ɗauka ka tafi, ka tafi kenan.
Yaudara kuma? Me ya kawo batun yaudara a cikin al'amarin nan? Ya kamata fa ki fahimta fa ki gane cewa ni mai arziki ne, kuma idan kika aure ni zaki huta, zaki shana, wallahi duk abin da yake so zan maki. Wannan kayan da kika gani sababbi ne full, tela ya ɗinka mani, da su ne wanda na ware wanda za mu ci amarci na da ni da ke. Shi ne dai azarbabi na ɗauko na fara sakawa in zo in nuna maki ni mai arziki ne.
Lallai kam ka yi garaje, ka tabbatar da cewa ba mai arzikin ba ne kai, tunda har kayan da zaka sa angwancin ka shine zaka ɗauko kuma ka zo wurin budurwa da su, to ya tabbata kai maƙaryaci ne. Don haka dan Allah ka koma, bari in gaya maka kakka sake zuwa ƙofa gidan nan daga yau. Ni yau sauran kwana 3 a ɗaura min aure, saboda haka ka kama gabanka.
Kwana uku?
Tabbas.
Kin ga ni na san ba ma yar wasa tsakanina da ke. Da gaske kike sauran kwana uku aurenki?
Da gaske yau sauran kwana 3 a ɗaura min aure, saboda haka na gaya maka kaka ƙara zuwa nan ƙofa gidan.
To billahi alazim auren ba zai yi ba. Wallahi sai na lalata auren nan. Duk hanyar da zan bi in lalata shi wallahi sai na lalata shi.
To bari in gaya maka, baka isa kai min abin da Allah bai min ba. Ni da Allah na dogara kuma shi zai man maganin duk abin da kai niyya, saboda haka baka isa kai wani abu akan aure na ba. Na dai gaya maka daga yau kaka sake zuwa nan ƙofa gidan, saboda haka ka wuce ka ba ni.
Ai in kin ga na zuwa ƙofar gidan nan to na ganki cikin gidana ne.
Ba ko za ka taɓa gani na ba.
In ba na ganki cikin gidana ba wallahi ba zan taɓa daga maki kafa ba. Kai!
Malam Bala. Zo, dama wurinka na tsaye.
To.
Magana ta Allah wurinka na zo.
To.
Ka shedi na kawo.
Na
matarka. Abin da ke tahe da ni. Kaga ina ganin girmanka, kana da mutunci da kima a garin nan. Matarka tana fakewa da guzuma ta halbukar sana.
Me ta yi? Me ya haɗa ka da matata?
Tana ɗaukan kayan dillanci da adashi tana shiga gidaje. Wallahi in banda Allah ya sa aure na yana da ƙarhin danƙo, da tuni ta ɓalla shi.
Na fahimta dai, ka sama matata ido. Ko? Ka sama matata ido. Malam kake ko tsidahu ko wane ne, bari in gaya maka. Daga yau sai yau, idan ka ƙara matata ta basanta hanya, ka sa wannan da babban idon naka marasa buɗewa ka kalle ta, Allah isa. Ɗaya, ce man ɗaya. Na biyu, ko gidanka ta kai ba a dashe ba ko mi ta je yi, kana laɓewa kana jin muryar matata mai zaƙi.
Ina Malam Bala.
Ga wani.
Magana muke ta masu hankali.
Kai.
Ba ta yara ba.
Bari.
Dakata. Na dai gaya maka. Idan matarka ta ƙara zuwa gidana, kotu ce za ta raba mata.
To bari, ka ma zo inda zan gaya maka wani abu. Na fahimci ne so kake ka ɓata min lokaci. Ta aike ni. Ran ta ɓaci ta ga na daɗe ko?
Dakata, dakata. Aike wannan na farali wanda Allah ya ɗora ma na iyalinka ko kuwa ita ta aike ka?
Aike na ta yi. Yo, ba ta aike na?
Ta kare.
Na yadda. Ka tsaya dan Allah ka bari in dawo. Dan Allah ka tai. Ka bari in dawo.
In tsaya nan in jira
Ka tsaya nan dan Allah ka bari in dawo. Dan Allah ka bari in dawo.
Wannan an yi shawara, wannan an yi shawara.
Ai kada bata mata lokaci.
In tsaya in jira ka, ka je kai ka aiken ta ka dawo.
Ƙwarai da gaske. Ka bari in dawo.
Kada in bata mata lokaci.
Ka tsaya nan, ka bata mata lokaci.
Haka rai. Tun muna 'yan yara aka yi wani abu wai shi ana ce da shi cibitas, buhun shiririta. Ana gwamma masuri kamfo da kai. Aikin banza, aikin woyi. Haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka kawai baka iya. Allah ya shirya.
Jaju. A'a.
Yanzu kake dawowa? Tun ɗazun ina jiran ka ka kawo min kalanzir zan yi girki da shi.
A'a. Da na zo kalanzir ɗin na nan ki cikin kicin na aje. Iskewa na kina bacci, kin ga bai kamata in tada ki ba ko?
Me yasa baka tada ni ba?
Tunda ban san iya wahalar da kika sha ba. Shi yasa sai na aje shi kicin sai na koma waje. Kuma saboda 'yan dashi ka zo su tada manki. Sai na tsaya maki gadi ƙofar gida, duk wanda ya zo sai in ce mashi ba ta nan.
To ka kyauta kuma.
Haja, na ce dama akwai magana da nake so in ga miki. Lokacin da kika aike ni ɗazu sayan kalanzir ɗin nan, ina wani dattijo da ke can gangare, wani ɗan tsoho mai ɗayan fama da rawani ɗin nan. Kawai sai ya tare ni. Ya ce mani wai matata ta yi wane ne, ta je gidan shi, ta yi gulma. Na ce mashi kai, ya tsaya in dawo kin aike ni, saboda kada in ɓata miki lokaci.
Au, yanzu har za a iya taɓa ni ka ce sai ka je kana ba za ka iya ɗaukar mataki tun daga nan ba?
La ilaha illallah.
Taɓi jan.
Ya haƙuri, cewa ne dan kada ki ga na daɗe. Shi yasa na ruga na ce ya bari in dawo, amma ai na san yana ce yana jira na, yanzu zan koma in yi watsa watsa da shi, in yi kaca kaca da shi. Ba a taɓa ki a zauna lafiya. Allah ya tuce ki. Bari in je.
Kaga, kaga dawo. Kar ka je ka taɓa shi, ka je ka ballo mana ruwa. Ba ga yanda yake ba ne.
Kai!
Ya haƙuri zai sake.
Na nan ce bayan shekara ko muna nan ce da Allah ce ka zo na ka kawo. Ko ka ce aka mutu ka mutu nan bayan shekara ko ni ina nan Qur'ani. Ce ka to ce na je da ka ce ma matata mai yako. Na nan ce da Allah ku.
Dalilin da yasa na ce ku zo ina neman ku ɗaya bayan ɗaya, na ce zan tara ku dama. Al'amari ne na zamantakewa tare, kuma duk inda aka ce babu shugabanci to wallahi babu zaman lafiya.
A to ba ko dalilin ka ba wannan ko kan hanya muka haɗu nan kauce masa.
Eh, ni ma haka.
Ba za ka wuce maka ba.
Arzikin ka kana dattijo ka kira wannan nazo, amma wallahi inuwa ɗaya ba zan zo a layin masallaci in dai muka jam'i da shi, wallahi in dai sahu ɗaya ne ba zan sallan ba. Na fasa.
Ni abin da nake so in nuna muku. Tsakaninku maƙota, maƙota. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya fara faɗan maƙoci, yadda ka san zai ce maƙoci zai gaji maƙoci. Ya kamata ku duba hakkin maƙotaka. Kuma ga ku ƴan uwa, do Allah do Annabi ku kiyaye wannan, ku yi sulhu a tsakaninku. Kai ka ce
Bakin da bai ƙarya shi ya gaya mun. Yana ta yawo da ni. Mene maka?
Ni ma ka ji kamar wannan yaje ina gaya wa yaron da bai kamace ya zance da shi ba, wai yaka cewa wai matata ta fi ƙarfi na, tana sa ni wanke wanke, wai wankin tandawa wata ran sai da na so bakwai tana sa maitawa yaro ƙarami gatari gatari ba bare kuwa.
wa subhanallah. La kai wani baki ne baya ƙarya ya gaya ma.
A ne wada shi gatarin ne.
Gatarin ne? Kun fa san halin yaron nan fa. Kana gani fa saboda munafunci bakinsa gaba ɗaya zazzago kamar matsamin ƙosai. Yan saboda Allah saboda Annabi ku biye masa, ku biye wa yaron nan. Tsofai tsofai da ku. A do Allah do Annabi ku sauya.
Gatarin?
Eh, da batun na je ladiyo mai abin ina saya ba don Allah nake sadaka ba.
Ni ne faɗa haka?
Mata na, mata na ƙanana ne nake aure yan shekara duk kai kalmomin ba daɗi.
Ka la
Wallahi.
Yace da ka zo kan duka ɗin ne maka zaka zube.
Malam Dauda, tunda abin ya zo da haka, duwa Allah duwa Annabi ka yafe min.
Ku nemi gafarar juna.
Ni ma ka yafe mu. Kalmo
Ni wallahi duk abin da aka ce ka ce na yafe maka sirrin waje haram.
na yafe maka
A sai ka yi yawwa.
To shikenan, to shikenan.
duniya lahira. Ni ma ka yafe mu.
To salama, na yafe maka wallahi.
Sama zauna lafiya.
Salamu alaikum, ina gajiya.
To do Allah do Annabi. Dole mu tsaya mu haɗa kanmu.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba, duk rayuwar da za a ce ba haɗin kai wallahi da matsala. Ko shugabanni ba za su saurare mu ba, haka gwamnati ba za ta saurare mu ba.
Na'am.
Idan mun haɗa kanmu gwamnati za ta taimake mu, sarakuna za su taimake mu, malamai za su taimake mu.
Gaskiya.
Amma ba haɗin kai, ka ji fitina yaran wancan da yaran wancan ana rigima, yaran wannan suna zagin yaran wannan, yaran wannan suna zagin yaran wannan, ana tone-tonen asiri bayan shi wanda ake zagin fa shi ne haifi wannan fa.
Wannan gaskiya ne baba.
Ka ji wani ɓatan basira wani roƙon Allah da goge.
Haka ne.
Mutum ya haife ka kuma kai yaran ka yadda su dinga zagin ubanka. Wannan batan basira ne roƙon Allah da goge. Ya kamata a haɗa kai. Wallahi in ba haɗa kai ba mun zama mi'ara koma baya.
Baba, mun maka alƙawari. Saurare mu, mun maka alƙawari.
Yawwa. Na'am.
Mu da muka biyo baya. In Allah da mu ba haka za mu yi ba.
To alhamdulillah.
Kowa ya samu zaunin shi. Magana ya kare.
Baba, wannan gaskiya ka faɗa domin Allah wace wa atasamu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Na'am.
Ku haɗe kawunan ku kada ku raba.
Wannan haka.
Su ma da suke wannan abun su haɗe su sulhu wa sulhu kayyar sulhu alkhairi ne.
Alheri ne.
Idan aka yi sulhun komai sai tafi normal.
Dole wannan ya ci girma, shi kuma wannan kankanin dole ya je durƙusa domin ubansa ne.
Haka ne. Ai komai kin damuna kafin a girbi dawa gero ake fara girba. Ai gero shi aka fara girba.
Wannan gaskiya ne. Dole ka je ka ba ubanka haƙuri ka nemi gafara in kana son ka ga haske. In kuma ka ki, ta turawa you will see a bad consequences.
Wannan gaskiya ne ba.
Mummunan ƙarshe kenan.
Bishirinka, dan uwana ne fa.
Shagamu.
Ƙwarai kuwa.
Karima fa an ganta.
An ga Karima.
An ga Karima. Ya Karima an ganta.
To yar wajen Halifa.
Allahu akbar.
Eh?
Na'am.
An ga Karima?
Tana nan da rai.
Ta dai wannan yallaɓan yana nan. Gidan ɗan sanda da ranar Allah ka zuba makwaɗo. A ke ba a jiki yake ba. Salamu alaikum. A'a. Ya labai, ya labai. Ranka ya daɗe shi. Ya labai.
Kai,
Na'am.
me ya faru ka zo kake buga min gida tsakar rana?
Fitina ce take nema ta taso, kuma ni zuwan da ne ba na zo da niyya ma munafunci ba ko in haddasa fitina. A'a. Na zo ne saboda in ka kuka ba wanda za mu kai kukan mu gare su a cikin wannan karkara in ba ku ba. Ku ne ma'aikata, ku kuke shiga ku raba dare muna bacci kuna kula da dukiyoyinmu da rayuwarmu.
Muna aiki raba dare sai barawo, kaji ko? Eh, ka kiyaye bakinka.
Na'am, to ba nake ranka gaskiya ne.
Yes, yes. Walle barawo do raba dare.
Wata ranka daɗe akwai wani bawan Allah gatari.
To.
Yana ta zuwa ya ƙulla wannan gatari.
Wa? Gatari?
Eh, za ga mai dogon baki kamar tsohuwa za ta ce Mamman, za ga bakinsa dogo. To duk inda ya je ya tsuguna sai ya haɗa maganar wannan, sai ya je ya ɗebi ta wannan ya kai can, ya kaɗa nan, ya rawa nan, ya ƙulla can, ya ƙulla nan. To rigingimu sun fara tasowa, duk abin da ya taso na rigima har da matan aure sai ka ji an ce gatari ne ya faɗa. To na kira shi ne masa nasiha, bai saurare ni ba. Shine na ce bara in zo in shaida ma a matsayinka na shugaba Kuma wakilin jama'a a wannan unguwa tamu. Ba za mu saurin yanke hukunci ba. Kaga suna nema su ce za su dakar. Na ce kar a dake shi, kar mu kuskura mu ɗauki doka a hannunmu.
Duka.
Eh, shi yasa na ce bara in zo in gaya ma.
Duka. To, kana ji da kyau?
Na'am.
Na farko dai a taƙaice, tunda labari aka zo aka bayar an ce shi ya ce wani ya ce.
Eh.
Idan na bincika ban sami cikakken bayani a kai ba, ya zama false information.
Allah sarki. Na'am.
Labarin ƙarya, labarin shiftin gizo.
Eh, haka ne.
Ka gane?
Na fahimta.
Sannan waɗanda suka ce za su yi masa rubutu su yi duka, a haɗa mun sunayensu gaba ɗaya, suna cikin suspect. Muna zargin su da ƙoƙarin wato yin rubdugu.
To. Eh.
Shi ne muke kira rubdugu unexpected.
Wannan gaskiya ne.
Yau kai kuma ga ka dattijo.
Eh. Allah sarki.
Eh, ka tsufa.
Eh, kwanaki ma ya ka zo kai mana kashedi taruwar da muke a ƙofar gida muna kaiwa ƙarfe 10 na dare.
Yawwa. Yawwa.
Cin gyaɗa ka ce menene appointment ko me?
Eh, na ce wannan taro da kuke yi shi muke kira unlawful assembly.
Eh. Allah sarki a
Taruwa ne kuka taru daga ci za a yi kullo iskanci a tada hankalin mutane, a firgita mutane, mu ko mu zo mu tattaka ku, kakkarya mutum, mu lankwasa shi.
Allah sarki. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Ai mu har kullum muna ƙoƙarin kiyaye doka. Ka duba bawan Allah nan ƙoƙarin da yake magaji. PPRO.
Eh, aho.
Dan albarka kenan.
Ai yau ai sai ai amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah ji kan Dahiru, Allah ya gafarta Dahiru. Kai wayo Dahiru majiya.
Kana ji na dattijo?
Na'am.
Na farko a nan kun yi sake da har aka fara kullum mini kini bibi da munafunci da shegantaka da fitina da fitsara duk gaba ɗaya.
Eh. Haka ne.
Za mu caje ku a wannan cajin zama kenan.
To.
Kai din ma din ka zo a makare, duk da haka zan hada da kai in har gitsa gaba ɗaya ne kazamin kare.
Eh, Allah. Allah sarki. Ba na kyau a bayan kanta. Ba na kyau a bayan kanta ran kai daɗe.
Yau yau
Kai ka sani yanzu nan zan fara haɗa gumi.
eh, na san ka, na sani.
Eh, yawwa.
Eh, to wannan shine tsarin.
To, madalla.
Amma ka san kuma yana sai bincike. Zan je ne bincike.
Haka ne.
Shi wannan gatarin ba gatari ba, in ma diga ce shi.
To. Eh. Eh.
Za mu kyakkyawan bincike. Za mu in na gano ya taɓa gaya min wata ashe zan shiga maka.
Bai taɓa taraka da wata magana ba ko ya ga.
Ya taɓa gaya min in nuna min wani shago cewa a shagon ana sai da ƙwayoyin magani masu sa maye.
Yawwa. Inna lillahi wa inna.
Amma abin da bana mamaki, muna zuwa sai muka sami yan tsaki ake sayarwa gurin. This is false statement.
To, shagon hamu.
Yan tsaki tiya tiya suna sayarwa.
Shagon hamu da gero ake siyarwa. Kaga dan an ce ƙwaya ai ba wani abu ne, ƙwaya ta gero. Eh, ko ba gaskiya ba.
Gaskiya ne.
Daga baya sai ya koma yana sai da bulawus.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina da sallama na tunanin ko ba ta gidan ne. Ya na ga fuskar ki a daddaure.
Kamar ya?
Na ga kin haɗa gidan sama da ta ƙasa ne.
Ba dole ki gani ba, tunda kina ƙoƙarin ki raba ni da mijina.
Raba ki da mijinki kuma baby. To ni kuwa in ban haɗa ki da mijinki ba, to me yake so in kin san su mazan nan na yanzu yanda suke. Daga zaran kin ga namiji na nema ya kauce hanya, kara za ki ɗauka ki shata masa layi saboda ka a samu matsala.
Kuma fa haka ne. Amma fa na fi son ko me za ki faɗa min, ki faɗa min gaskiya.
Ya za in faɗa miki ƙarya? Kin san duk abin da zan faɗa miki, zan faɗa miki ne wanda zai ƙara danƙon soyayya tsakaninki da mijinki. Yanzu haka ma yana can waje na baro shi da wasu ƙatta-ƙattan mata yana caca da su.
In ka yi girkin baka tsira ba, gara ka yi girkin ma ɗan uwa.
Ina wuni?
Ɗan uwa ya je gona. Ya je gona.
Kin ga bara in tafi sai na kuma dawowa.
Ina za ki daga can za ki koma. Can ka a zura ka.
A dama wai faɗa mata nake ta zauna da mijinta, ta zauna da mijinta lafiya.
Munafika magulmaciya. A ta zanna da shi da yaƙi. Ke ce uwa a dashi ko?
Eh ni ce, dama magana a rashin na zo yi mata in ji kwasa ta nawa za a bata.
Ta 100 za ki bata. Sake gaya mata abin da kika gaya mata can baya ba yanzu ba. Duka gaya mata ƙarya kike yi.
Ba zan gaya mata gaskiya tsakanina ga Allah. Dama duk abin da nake yi na yi ne kawai da in haɗa ki da mijinki, amma dan Allah ki yi haƙuri. Ba zan ma ƙara zuwa nan gidan ba.
Inda na ganki da zubin kulɓa, na san dama muguwa ce ki. Me ya riba ki idan kin haɗa ta da mijinta ta bar gidan?
Dan Allah ku yi haƙuri.
Ai ba ƙaramin daɗi na ji ba. Wallahi nake jin daɗi. Babban jin daɗi na yanda nake ganin mana cin abincin nan, ka fito da abincin ka fito na mai ciyayya.
To.
Wallahi daɗi nake ji. Amma munafinci me amfanin sa?
Ka gani?
An farraƙa mu, an raba kawuna. Amma da duk an raba mana kawuna.
Sannan ku dai.
Yawo a?
Eh, barkan ku dai.
Yawo wasannin ka tare?
Eh, barka dai.
Ah, shi kenan ma.
Shi ke ta kare.
Eh, eh.
Dama muna son ganin ka.
Muna
A'a, sauri nake, an yi mutuwa ne.
Ba mutuwa aka yi ba, zuciyarka ce ta mutu.
Eh?
Eh, zuciyarka ce ta mutu.
batun da malam.
Batun mata da nake yau da saki ko?
A ina lillahi.
Eh, bakin wanke-wanken tukunya da nake da tanda so bakwai. Gida na yafi ƙarfi na ko? Matata ta fi ƙarfi na.
Shekara 7 ban ganka ba.
Eh, burin ka bai cika ba, baka farraka mu ba. Eh, zafi somi ne, sai ka je kabari.
Ni abin da ke bani mamaki don Allah, in tambaye ka, wai idan ka je ka irin wannan munafunci kai wannan, dan akwai mun baka wani kuɗi ne koko dai a'a dai kawai sai dai ka ji daɗi.
A'a,
Ai shi burin sa ka fasan baki in fasa ma baki. Ka zo ka wuce, me zan maka? Ni me zan maka? Ka zo ka wuce wallahi.
Wai hanyoyin suna da yawa.
A'a, ka zo ka wuce, ni sai ka zo ka wuce. Nace ka zo ka wuce. Ka ji abinka.
Ina
Zan maka makulli na.
Kai, ofisa, ba haka ya kamata a yi ba.
Za ka mu je ko a tsaya za ka bata mare.
Yanzu ranka daɗe ka zo kai min irin wannan cikurkucewa sai ka ta huhun goro.
Idan baka wuce mun tafi salin alin ba, idan mun je office zai muka dogon rubutu ka zama refusal of arrest.
Ya?
Ka tubule, eh ƙwarai ka tubule wajen kamu.
Kamu?
Eh. Kai.
Reporters are arrest. Ranka daɗe, haba. Sai ka ce yan kwamiti. Yan kwamiti ne suka
Ni dan kwamiti? Eh, okay. Now you demoted me. Dan kwamiti ko? Kai, ka min demotion.
You are good inspector.
Zuwaira.
Na'am baba.
Yawwa. Abin da yasa na ce ku zo mu dan tattauna da ku, mai ɗaki shi ya san inda yake mai yayyo. Wasu abubuwa ne suke faruwa wanda ni ba zan yarda da su ba, ba zan lamunta ba. Ba zai yiwu a danga zuwa ƙofar gidana ana cincirin ba, ana wahalan man nan ai tsammani cuwa-cuwar fetur nake yi. Kullum ƙofar gida da matasa a cike ana zuwa zance gurin ki, kin ga za a zargi cewa cuwa-cuwar mai nake yi ko na ɓoye mai a gidana ina sayarwa, nan ko gurin ki ake zuwa, ke ce fetur ɗin. To ba zan yarda da wannan ba. Ki tara samarin ki baki ɗaya da zawara wannan ki masa bayani. Ni na ce kar su ƙara zuwa, duk wanda yake son ki ya turo magabatansa zo su same ni. In yi bincike wanda duk kika zaɓa, in yi bincike a kansa domin halal ne. Allah ya yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ke uwa ki nema ƴaƴanki uba na gari, kai ma uba ka nema ƴaƴanka uwa ta gari. An yarda halal ne ai bincike a cikin aure. Abin da nake so kenan shine babban abin da ya sa makasudin da ya sa na ce zan tara ku dan ke ki zama shaida. Kuma yau in kika tattago mijin nan, na gama bincike, na ga ya dace da ki, na san asalinsa, na san meye sana'arsa, zai iya riƙe ki kar meye ciniki gaba tsada baya a irin wancan na baya da aka yi. Yau idan kika fitar da mijin nan, Allah ya baki, to zance fa ya ƙare. Ina da mutane, ni ne mai sarakuna, ni ne mai 'yan sanda, ni ne mai kwastam, ni ne mai immigration. Kina jina, ni mai attajirai iri-iri, ni mai 'yan siyasa. Sarkin Gumel, dan sani ka iya mulki, dan sani ka iya da mutane. Shi zai yi kayan ɗakin naki ma gaba ɗaya, kuma shi ne walin auren gaba ɗaya kenan, haihuwa da hanji.
Banda abin kamala, yaran yanzu fa ba a yi musu haka. Kuma shi aure lokaci ne yake da shi. Idan lokaci fa yayi, da kanta za ta zo ta yi maka bayani, ba sai ka yi kiranta ka zaunar da ita ba.
Au, au.
Kuma sannan wannan abin da kake faɗa, yaran yanzu ba kamar na da ba ne.
A to ne muke kallon ƙasa sama da ƙasa, ni za ki ɗauko dictionary sheɗan ki wa huɗu ba sheɗanu. Kar ki kuskure ki ƙara gaya min irin wannan maganar.
Malam, ba huɗu ba shedanu ba ne.
Huɗu ba sheɗan ce.
Abin da nake faɗa maka haka yake.
To ni dai shikenan dai baba, in dai akan wannan maganan ka kirawo ni, insha Allah zan yi magana.
Tashi shiga, Allah ya miki albarka.
Amin.
Yake. Tashi jiki. Bai kamata in miki faɗa a gabanta ba. What? In wata ce ta min haka, da tun na yi na haɗa mata jini da majina. Ki kiyaye ni. Da yadda kika san ina kamun gafiya a rami in ne mata hayaki, za ki ga buf, haka zan ba fuskar ki buf da hancin ki.
Wato ka san wani abu?
Sai ka faɗa.
Gaba ɗaya lemu duka daɗi gare.
Da ka zuba shi cikin bakin ka ka gano haka.
A tun kai a haka.
Assalamu alaikum.
A lafiya lau. Muna lafiya.
Lauje. Ka ga wannan yaron da ya wuce?
Eh.
Ba ƙaramin ɓarawo ba ne.
Wannan ne.
Wannan yaron kuntukurmin barawo ne.
Dala.
Sosai ma kuwa, kuma shan shalusho a gun wannan ba komai ba ne ba. Kullum a mankas yake a buge cikin shalusho.
Murtala fa ne.
A'a. To duk 'yan matan unguwan nan da kake gani shine yake bata su.
Jima ka ga yadda yake ta tafiya.
Kai ko kazar gidan ku kaga ta fita da safe, yamma ta yi kaga bata dawo gida ba, to ku bincike shi, shine ya sace ta. A satin nan aka kama shi ya saci wata akuya, ya je zai sayar da ita, suka haɗu da mai akuya aka kamo shi nan gidan mai unguwa, aka zo aka mai bulala 70.
Kai tsaya. Ko dai shi ne ya buge tantabarin darakta Aminu Manir ke iza.
Shi ne ya buge su.
Dala.
Kama je ka faɗa masa cewa ni na faɗa ma cewa ga wanda ya buge mai tantabaru. Ni shaida ne, shi ya buge su.
Ka san wani abu?
Eh.
Dalilin tantabarin nan.
Eh.
Ko bacci ya kwanta in mafarkin sa yake yi.
Ai lauje, duk abin da ka ji na faɗa maka ni to gaskiya ne.
A haka ne.
Kai. Me ma kake gaya mashi dan sholi ne?
Ina shaye-shaye kuma ni mugun ɓarawo ne.
Haka aka yi.
A kai ka faɗa. A'a. Ni babu ruwa na. Babu ruwa na.
Yaushe ka taɓa gani ya sha?
Wallahi tallahi lauje ne.
Wallahi Allah ni na faɗa.
Wallahi lauje ne.
Laujen ya ce kai ka faɗa.
Wallahi lauje ne.
Laujen ya ce kai ka faɗa.
Wallahi ba ruwana. Sharri yake man, wallahi gashi sharri yake man.
Faɗa ba ne ba.
Shi ne.
Mutunci ne da kai ko?
Wallahi lauje ne. Wallahi ba ruwana. Wallahi ba ruwana. Wallahi.
Kuna ji na? Kun san Yusha'u da Lauje. Kun san abin da suke a cikin garin nan. Yanzu abin da nake so da ku, ku zo mu tai mu je mu same su, mu ɗauki mataki a kansu inda duk an gaya masu dai sun ƙi bari. Ko ya kace?
Haka ne, don saboda haka mu daina ɓata lokaci yanzu, mu je mu fantsama ko mu neme su, duk inda suke mu far masu.
To shine, ku zo mu je mana.
Mu je kawai.
Ba jira dan Allah da mun je kun sani.
Tankaɗe na yo na sarariya. Kyace ki ka zan tsari tsari na so yaya kai na tankaɗe soyayya ta na sarar.
Jira mana.
Rariya. Rariya.
Yusha'u muke nema.
Wallahi ban gaishe ba.
Baka gan shi ba? To ina ka bar shi?
A tun dai ɗazu.
Eh.
Ga wani zancen banza.
Zuwaira, ƙarshen tuka tiki tik. Na gama kewaye na da shawarwari na, na yanke hukunci. Alhaji Malam Kwaram shine mijinki. Shi na zaɓa miki. Shi zaki aura. Ba don komai ba saboda waɗannan samarin nake duk ba na kirki. Abubuwan duk da nake guda sai da Allah ya ka lokaci na ji da kunne na. Waɗanda suke zuwa su cincirin a ƙofar gidan nan, dama na nuna maki ba tun yanzu ba. Na ce ba mutanen arziki ba ne. To sai gashi na ji wa kunne na, inda laɓa nake na san zan ji abin da ya fi haka. Amma sai gashi hanya ta biyo da ni, zan fitan tafi masallaci, na zo na tarar da yaro yana tsara miki ta inda zai shiga ba ta nan zai fita ba. Saboda haka na riga na yanke hukunci, yanzu Kwaran zaki aura.
Lalle ma malam, ka rasa wanda zaka bata sai Kwaram. Wai sai malam Kwaram. To ai bara in faɗa maka malam, yarinyar nan fa ba wai budurwa bace ba. Bazawara ce fa, tana dafa yancin da za ta zaɓi wanda ya yi mata sannan ta nuna ta ce shi take so. Amma ya za a yi ka ɗauki wai malam Kwaram tsoho da shi ka ba yarinyar nan? Ha ba dan Allah.
Autan faka faki lalata abokin tashi. Baki haifa ba, baki yaya ba, baki kai yaye ba. Shi yasa kike so a haɗa a muguwar faɗuwa mutuwar guzuma ko? To wallahi baki isa ba. Na riga na yanke hukunci kuma gori na yi miki. Baki haifa ba, baki yaya ba, baki kai yaye ba. A'a.
Yanzu malami kake wa gorin
Na faɗa in fitsari abin banza ne kaza ta yi mana. Kin fi so ku jere a cikin gidan nan riɗa riɗa kamar shanu a rasa wace ce matata ko a dinga nuna na ana yi da ni. Wallahi baki isa ba.
Amma kuma sai ka mun gorin haihuwa saboda na faɗi gaskiya?
Na yi ƙarya kika faɗa cikin Kitabul Hunduru, littafin da ƙarya ta tserewa gaskiya shi kika ɗauko. Da abin da zaki zo ki jawo fitina a cikin gidan nan ki sa ni cece ku ce kin iya shi, ke na gane ki babu alheri a zuciyarki.
Haihuwa kuma a yau Allah ga dama zai bani ita.
Au, ba bakin ciki nake ba.
Biyo ni kai har gida. Na ce biyo ni kai har gida. Mai toya waina da ruwa balantana mai ya samu. Ka san sai suya ko? To. Da mi ka zo?
Na Malam Bala.
A'a, ga min da mi ka zo?
Na Malam Bala.
Kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bai kamata ba a ce matarka ba ta gidan ango ba ta gidan amarya.
Wa ya gaya maka?
To abin da yake bayyane.
Kuma wa ya ce maka yawo take zuwa, sana'a take zuwa?
Sannu. To kai kana aikin mi?
Ina gida ina bacci.
La wata ran naka ya lalace. Malam Bala, ba kima da martaba ba ce wannan, ba ɗabi'a ce irin ta mutanen kirki ba kuma mazaje na gari. A ce ka yi kwance a gida, matarka ce za ta hita, ta je ta yo sana'a, kuma cikin sana'an ma annamimanci da makirci ya fi yawa. Kai kana kwance ta kawo ta baka, kai ko miye ranarka? Kada ka mance Allahu subhanahu wata'ala kiwo ya baka, kuma zai tambayi kiwon da ya baka. Kuma matan nan da kake gani gaba ɗayansu abin da Alkur'ani ya ce wa karna fi biyu tukunna wala tabarrajana tabarraj jahiliyata ula.
Amma dai ai ba a ce tabarrajana ni ne jahilin ba ko?
Mutanen farko aka ce kar ku ba su su riƙa hita irin ta mutanen farko, irin jahilan mutanen farko, ku adana su.
To dan ina kana da gaskiya.
Abinda nake so da kai, misali guda zan maka. Tsakaninka da Allah akwai kuɗi cikin jikinka?
Ko naira sai ta bani.
Babu.
Ko naira in ka ganni da 5 ko 10 ita ta bani.
To yanzu kai baka jin kunya ka ƴaƴanka su tashi da zuri'arka gaba ɗaya a ce matarka ita ke riƙe da gidanka, ita ke juyawa, ita ke baka, ita ce namijin, kai ne macen. Ka kwanta, kai ba lazimi ba, ba hailala ba, kai ba halwa ka shiga ba. Kuma su mata adana su ake yi. Yanda ka san kana da kuɗi ka sa cikin ajihu, baka hitowa ka riƙa riƙe su haka. Ai adana su ake yi.
Kuma da haka.
Duk abin da aka ga an ɓoye to ana son shi ne. Ai Allah subhanahu wata'ala da ya ce a bar su cikin lace saboda martaba su ne da mutunta su.
Ai kai ma malam da haka ka fara gama tun farko da ba ai haka ba. Ka gani? Matsalar kenan da an tahi sai ku jawo aya kuma wanda gaskiya kana fara gaskiya tsakani da Allah. Dan wa gaskiya kana da gaskiya.
To ni da ma abin da ya kawo ni,
Matsalar kawai da ka samu tun farko da baka fara gama gaskiya ba. Sai ka fara kawo gulman matata. Amma gaskiya ka hini gaskiya fa tsakani da Allah. Magana kawai abin duba ce.
abin da ke faruwa, ita sana'a koya take kasafi ko kai ma ce ka je ka ka kasa, to kana da sana'arka. In Allah ya kame saye sai ka sayar ka ci abinci, ba kwanciya za ka yi ba ka ce kai lalle ai kana nan matarka ta ji ina amfani.
Kuma wallahi ba kai kaɗai kawai da man wannan gorin ba tsakani na da Allah.
A'a, ni ba gori ne ma ba, ni wallahi ba gori ne ma ba.
To gaskiya da ka gaya mani na gode ƙwarai da gaske malam, na gode.
A matsayinka na dan uwana, insha Allah na barka lahiya, na barka lahiya.
Na gode, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri.
Allah shi taimaka, na gode ƙwarai. To madalla dai, madalla, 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 insha Allah, alhamdulillah.
Na gode. Wallahi malamin ya gaya min gaskiya. Na ɗauka zuwa yayi ya mun ba daidai ba in baje shi. To amma tsakani da Allah ya kamata in canza tunani. Salamu alaikum. Ina kuma ake ƙoƙarin zuwa da gara ƙoƙarin kulle gida.
Kamar ya ina za ni, wace irin tambaya ce kuma kake man wannan?
Ina zaki?
A'a, zan ce karɓa kuɗin adashe ne mana kamar yadda na saba kullum.
Ba shiga kuɗin cefane ba na ajiye maki.
Au, kuɗin cefane wai da kai ka ajiye su? To ai a tunani na ni kuɗin cefane da ka ajiye gidan nan ne ke yin komi, ci da shan ka da a nuna haka suturar da kake sanyawa ma. Don haka wancan kuɗin da ka ajiye ba abin da za su isa. Idan ban je nemo ba da me za a cika a zo a yi cefanen da su?
To bari ki ci. Daga yau sai yau dama ciyarwa na kaina, tufatarwa na kaina, ya zama wajibi a kaina in yi. Na baki gurin zama kuma ni zan ci gaba da ciyar da ke ina tufatar da ke. Don haka daga yau sai yau kar ki ƙara ɗaukar ƙafa kike fita waje ƙofar gidan nan. Idan kuma kika sake ɗaukar ƙafa kika fita ƙofar gidan nan, bakin aurenki. Wannan shine magana ta ƙarshe ni da ki. Idan kika sake ɗaukar ƙafa kika fita waje a bakin aurenki, kin ga fita ta, ki koma gida.
Allah ba wani abu ne yasa na kirawo ka ba, dalili ɗaya ne.
Na'am.
Akwai yarinya yar waje na Zuwaira.
Na'am. To na je.
Ka san lokacin da aka aurar da yarinyar nan, ita ta kawo mijin nan ta ce tana son sa.
Wannan haka aka yi.
Kuma ni abin da zan hango ita ba za ta gan shi ba.
A to kuma ai ku ya Allah na tuba.
Ko mai ta hau.
Abin da ba zai hango yaro ai ba zai hango ba.
Aka yi auren nan Da daɗi ba daɗi dai ya kasance yarinyar nan ma sai ta zo ta yi kwana 10 sati 2 a gidana.
Allahu.
Shi in ya tsallake ya kama sabgoginsa barin kaduwarsa sai wata 6 wata 7 fa bai da gidan ba.
Subhanallah.
Gida ita kaɗai.
Ka ka ka.
Saboda haka suka rabu, na ce a raba auren nan, na je kotu. Alƙali Hamu ya ce wannan zaluntar ta kake.
Na can gobe famfo.
Eh, yanzu in ta tafi da wani guri ta je te ba daidai ba, wa ya jawo mata?
Shine.
To ya ce a haƙura a raba tunda ba za ka iya zama ba kai.
Gaskiya ne.
To shine na yanke shawara. Na ce kai tun rasuwar Ramma yau shekara 4.
Shekara 4 kenan ba wata ɗaya.
Shine nake ganin in haɗa ka da yarinyar nan a auren gida. To na mai na.
To baba, na gode da wannan albishir da ka zo da shi. Magana shi wannan mai daɗi kuma ta farin ciki wacce har abada ka gama nuna min ƙauna. Kuma zuri'a irin taka ai ba wanda za a haɗa shi da ita ce a'a. To sai dai kuma sha'anin harkar yarinya aka ce kuma mace. Sai in ganta in gani taimun din ina son ta, kuma ita tsira tsarin ta ga ko ni din ba za ta iya zama da ni ba.
Do Allah do annaba karka ka wannan magana.
Wannan gaskiya ne.
Yarinyar nan dai ka san dai yadda muke da uwarta shekara da shekaru.
Wannan gaskiya
ba irin yi da mu ba ai ba. Aka ce ba na haihuwa a ni ne ana cewa a uwar yarinya ne. A to ai magana ce ta gaskiya, sannan nuna mata abince ga wanda take so ta ce min a'a ce min gaddama bata isa ba wallahi.
Ƙawana.
Ƙawata zan wuce.
Kai ƙawata, daga zuwa zaki tafi ko ɗan ruwa baki sha ba?
Kin sarrafan aibi nake yi. Ba time wallahi, ga lokaci ya ƙure. Ba za ki zo mu je ba?
To ki bani aibin bana in gani kin kama kin ci kwikwiye ki riƙe a hannu.
Ya haƙuri gashi nan.
Kuma ni dai ba ɗaya nake so ba dan kin san bana tafiya ni kaɗai.
Ok to ba damuwa gashi.
A'a. Abin arziki.
Ke yaushe ne naki?
An kusa.
Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amma dai kin san me ƙawata? Dan Allah ki haƙuri. Wallahi ina cikin matsala. Wallahi babana gaba ɗaya ya sa min ido a al'amurana, baya bari na in fita ko nan da nan in gaya miki. Amma na miki alƙawarin insha Allah zan zo bikinki.
Amma ni ganin na kamar ƙawata fa laifin ɗora baba kawai kika yi. Son zuwa ni fa ba kya yi.
Amma insha Allah wallahi da bikinki.
Ba wannan yanzu dai kina nufin dai ba za ki zo mu je ba. Ko?
Haba.
Ka ɗora baba shar ba.
A'a wallahi ba shar
laifin baba kawai dai son zuwa ne ba kya yi.
Wallahi Zan zo wallahi insha Allah.
faɗa min gaskiya. To shikenan. Ni na tafi.
Bari in taka miki.
Ai mu da Allah kam sai godiya. Kai da gani ka san in banda soyayyar ma'aiki ba zan saka rigar nan ba. Sarkin hawa na ma'aikin Allah Sharif Abba Mazambilu shi ya aiko mana ita. Ai ya razana masu gari, ya razana su. Allah shi ƙara lahiya jikan Annabi Muhammadu. Duk wanda ya riƙe Annabi Muhammadu.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Assalamu alaikum baba. Barka ne baba.
Hukumar lahu la ajaba. Wa nike gani kamar Yusha'u?
Kwarai da gaske ni ne baba.
Yusha'u dai.
Ni ne da kaina.
Hukumar lahu la ajaba.
Ai abin da ya sanya kwana biyu ka daina gani na garin nan ne an tsangwame mu, shi ya sanya dole muka hijira muka bar garin.
Duniya maganin mai ƙoƙari, haka marigayi Duko ya ce, Allah ya ji ƙarrai. Yanzu garin nan ya gagare ka, mahaihuwarka, mahaihuwar iyayenka, mahaihuwar kakanninka.
Kwarai da gaske, saboda haka ne ma ya sanya ka ga na zo domin mu yi magana. Domin wancan ƙauyen da muka hijira muka koma, shi ainihin dagacin garin ya ce ba zai karɓe mu ci gaba da zama garin nan ba, lallai dole sai mun zo da wani dattijo mai kamala mai mutunci sun yi magana sana ya karɓe mu ci gaba da zama garin. Shi ya sanya na ga babu wanda ya dace da na zo na tafi da shi sai kai, shi yasa ka gani na zo.
So nawa na tarbe ka saman hanya, na gaya maka gaskiya, na kwatanta maka rayuwa, na gwada maka yanayin rayuwa yadda yake, na ishe ka a gida, na ishe ka turakarka. Isha'u, gobe a ce kayi, yau a ce kayi, kullum kashedi na sahe daban na yamma daban. Sai yanzu ka gane ni aminin mahinka ne.
Hakuri za a yi baba, a daina ɗan tone-tone da bincike-bincike, tunda dai kaga ni amana ne a wurinka, sadda mahaifina zai rasu ya bar maka amana ta, to ka dubi girman wannan amana ka yi haƙuri.
Amma hankali da ya kana ya ɗauki amana, duk abin da zai yi a garin nan ko takalmi ba zai saya ba sai ya shawara da ni.
Haƙuri za a yi.
Allah ya ji kan Alhaji Aminu, Allah shi gafarta mashi, Allah ya sanya rayuwa kenan. Na ishau, sha Allahu zan je gurin mai gari ƙafa ta ƙawarka. Amma wallahi ina gaya maka kashe ni.
Dole dole in kiyaye.
Allah ya ji Alhaji Aminu. Allah ya ji kanshi.
Dole baba, dole.
Allah ya ji kanshi.
Dole in kiyaye.
Mutumin. Shiga daga ciki. Shiga daga ciki. Shiga daga ciki, akwai dumame na nan wurin. Mutumin banza, mutumin wurin. Kana ina ne?
Garin nan akwai abubuwa na ban mamaki kala-kala daban-daban.
Na ga garin nan mutanen kirki ne. Tun da na taho ake gaishe mu. Can ana zikiri, wani wuri ana ta salati, ana wazifa.
A garin nan akwai abubuwan ban mamaki kala-kala iri-iri daban-daban. Kaga a garin nan akwai 'yan daudu, akwai karuwai, akwai 'yan caca, akwai masu shan giya, akwai barayi, akwai masu fashi da makami. Babu abin da babu, haka har masu gurmi da goge da masu bori akwai cikin garin nan. Komai akwai.
Yasha'u, yaushe za ka yi hankali ne?
Na'am.
Kamin in amince za mu yi tahiyan nan, sai da na ja kunnenka, na gargaɗe ka a cikin mota, sai da na gargaɗe ka, ka iya bakinka. Wallahi idan baka iya bakinka ba, sai ka kai kanka ga halaka.
Na daina ai.
Tunda muka zo garin nan, gaishe mu ake, ana ganin girma na da mutunci na. Can muka tadda ana maulidi, can ana zikiri, wancan kwanan da muka yi so ba wazifa muka tadda suna yi ba.
To yanzu ba wai mi nake yi ne, wanda fa aka mara aka buga yayi hankali ya fi wanda aka haifa da shi.
Ina baba, kana gani bakinsa shi ya ja mana. Ina ji ina gani na baro garin ba ruwa na amma.
Ina lauje?
Yayi.
Shi ke yi, amma ai tare kake da shi.
Ai dai shi ke yi ni ke shan matsala.
Gaba ɗaya tare kuke tsura tsiya.
A'a.
Ita mujawara ai haka take, almujawarati muhsara, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Eh. Allahu akbar.
Ita tarayya tasiri take yi. Idan za ka yi tarayya sai ka nemi mutumin kirki.
Na daina baba, ba abin da ba nake yi fa, na fa daina fa.
Ne dakata, sai ka ga kowa duniya mutumin banza ne. In ko kai mutumin kirki ne, sai ka ga kowa mutumin kirki ne.
Baba,
Ina ga tsaya ka ji in gargaɗe ka. Al'ada da yanayin halayya da ɗabi'a ta mutane mabambanta ce, kowa da irin yadda suke rayuwarsu. Ni dai mutanen kirki na gani a garin nan.
baba, waɗannan fa su kaɗai ne fa mutanen kirki a garin nan fa da kaga sana abin nan fa. Su kaɗai ne fa.
Amma wallahi ina gaya mai sha'u, in dai baka iya bakinka ba, mun taho tare ko?
Eh.
To za mu tafi daban-daban.
Shikenan mu ƙarasa gidan mai garin.
Daban-daban za mu.
Allah sa ka ƙara jamun mu. Haka nan ban ci ba ban sha ba, shi kenan kawai ne a dinga ta.
Ai ƙwaryar sama ce da ta ƙasa, mutumin manna mutumin saki. Isha'u, ba nan ne gidan mai garin nan ba?
Na'am. Ƙwarai da gaske nan ne gidan mai gari.
Ai na yi sallama na ji shiru.
Yanzu zai fito. Ai tun da dai ka yi sallama, to yanzu nan zai fito ko ya turo yaro.
To insha Allah.
Ai.
Koma idan mun sami yaro na sai mu sake aika shi.
Yanzu nan zaka gan shi ai. Ai baya zuwa ko ina, kullun yana gida.
To.
Aya la'imil a ƙasar alan naumi auzidi.
Dala.
Lauje, kaga wancan gidan katon gidan can mai gate?
Iyai. Eh.
Gidan yankan kanu ne.
Ehem.
Ba abin da ake yi ciki illa yankan kan mutane kawai.
Wahalib wa illa in aqalta fa
Nan ake kawo su ana yanke masa kawuna.
Can gida.
asidi.
Kwarai da gaske.
Ehem ehem.
To kai ka ce mun ma ka san ko ina.
Fa ma adadu minni la.
Babu abin da ban sani ba. Na san komai.
Can gida.
Kwarai da gaske, duk yaran da kake ganin sun bata, iyayensu su dinga nema gidan rediyo, gidan TV a rasa inda suke. To irin wannan gidan ake zuwa ana yanke masu kawuna. Kuma ni ganau ne ba jiyau ba, da ido na na ga an zo da yara an shiga da su gidan nan an yanke masa kai. Na san komai. A gabana aka shiga da yara aka yanke su.
Kai na wurin mai gari ne?
Eh, na wurin shi ne.
To.
Benin na zo hutu ne gida ni ma.
To ai dama na ga baka yi zubin namu na gona ba insha Allah.
Eh. Ni jami'in tsaro ne na sau ciki. Dama irin ku nake nema, ina daga ciki, ina jin duk abin da kuke faɗa. Da haka za mu je ka nuna mu gidan.
Wallahi ƙarya nake, wallahi ni cikakken mashahurin makaraci ne, garin mu kakab babu wanda bai sani ba, kuma ga babana ya tabbatar maka da haka.
Malam, wannan shine babanmu.
Tsabe ne. Ni ba tare da su nake ba. Ni wurin ran kai daɗe na zo.
Ah, baba!
Kuma baya nan.
Sai mu tafi ofis.
To Allah ne.
Baba, baba kada kai haka,
Sai mu tafi ofis.
Baba, kada ka tafi baba.
kada kai haka, wallahi ƙarya nake, wallahi ƙarya nake, ƙarya nake ranka da lauje, lauje,
Mu tafi ofis. Mu tafi ofis. Ah!
Kai, kai.
lauje, lauje, wallahi ƙarya nake, wallahi ƙarya nake.
Mu tafi ofis.